Rahotonmu na mako. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake haɗuwa da juna a wannan shiri na rahotonmu na mako. Sati na takwas, kamar yadda aka sani, shiri ne wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni, amma waɗanda suka shafi zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga cikin shirin, ga muhimman kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kamar haka. An kafa Jama'atu Ahbabu a garin Bakura da ke jihar Zamfara. Sarkin sha'iran Jama'atu ya yi kira da nasiha ga sha'irai. Jama'atu Media Team ta fitar da ankonta na Ayyamu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan mako. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan wanda Nazifi na Sidi Ɗanbanta yake shiryawa da kuma tsarawa. Muhammad Sidi shine ya bada umarni, ni kuma Abubakar na ɗaga Kabo da zan gabatar. A wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira, wanne daidai da 20 ga watan Julai, shekara ta 2025. An samu nasarar kafa Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Bakura da ke jihar Zamfara a Najeriya. Mun samu wannan labari mai daɗi daga ɗan uwa abokin aiki kuma ciyaman na Jama'atu Media na jihar Sokoto, wato Yusuf Autan Sidi, inda ya ƙara da cewa an yi wannan ƙoƙari ne bisa jagorancin shugaban Jama'atu na Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara Zone, wato Malam Buhari Jibdawa Amanar Sidi, tare da mataimakin shugaban Jama'atu na jihar Zamfara, Malam Shafi'u Yankuzu. An samu nasarar yin gyara ɓangaren ɗaukar bidiyo na karatun mako-mako wanda Imamul Ahbabu Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo yake gabatarwa duk ranar Juma'a bayan sallar magariba a gidansa da ke Jambulo. Wannan bayani ya fito daga bakin shugaban Jama'atu Media na ƙasa baki ɗaya, wato Muhammad Sidi, inda ya ƙara da cewa a baya bidiyon da ake ɗauka ba sa fita yadda ya kamata, amma bayan kafa kwamiti wanda ya jagoranci kawo gyara, an samu nasara sosai, inda yanzu bidiyo suna fita yadda ya kamata. A ƙarshe ya jinjina wa Real Ibrahim Gombe da kuma shugaban Jama'atu Media na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani, waɗanda su ne suka jagoranci wannan aiki. Bayan tabbatar da Keffi da ke jihar Nasarawa a matsayin zone na Jama'atu, ana ta samun ƙarin ci gaba da nasarori a yankin. Mun samu wannan tabbaci daga ɗan uwa abokin aiki, wato Abubakar Aliyu Abubakar Keffi, inda ya ƙara mana da cewa a baya 'yan midiya na Jama'atu mutum biyu ne kaɗai a yankin Keffi Zone, amma yanzu an samu mutane 10. Sannan a baya babu 'yan agaji kwata-kwata, amma yanzu an samu 'yan agaji guda takwas. Sai kuma ɓangaren sha'irai, su dama akwai su tun a baya. Abubakar ya ci gaba da cewa a makarantar Jama'atu ta garin Keffi an ƙara samun ƙarin ɗalibai guda biyar waɗanda suka yi saukar Alƙur'ani mai girma, bayan ɗalibai guda 10 da suka yi saukar a baya. Kuma za a sanar da lokacin da za a gudanar da walima ta wannan saukar ba da jimawa ba, insha Allahu. Haka kuma shugaban Jama'atu na Keffi Zone, wato Malam Magajin Sidi, ya fitar da ranar 27 ga watan Julai 2025 a matsayin ranar da za a gabatar da General Meeting na Keffi Zone baki ɗaya, inda duk garuruwan da suke ƙarƙashin zone ɗin ake son duk su halarta, insha Allahu. An yi kira ga sha'irai su ƙara himma da kuma jajircewa a wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira da jan hankali ya fito daga bakin sarkin sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, wato Alhaji Ismail Jagayya na Sidi, cikin wata tattaunawa da muka yi da shi ta cikin shirinmu na filin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wataala da ya mu al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya mu al'umma ma'aiki, ya yi mu musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi mu muna daga cikin wayanda ake lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da su a wannan zamani. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara iya mana, ya cike mana gaba. Mun san ba dubara ba ko hikima ko kuma wani abu na ƙoƙari in wayannan ne gabaki ɗaya, akwai wayanda suka fi mu cancanta da hakan. Amma yamanullahu ala man yasha'u min ibadihi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ba wani arziki da Allah subhanahu wataala yayi ma halitta, yayi ma bayi gabaki ɗaya kamar ƙauna ko kuma yayota a cikin al'umma Annabi kuma ta.
Kasance masoyiya ga annabi, mai biyayya, mai ƙauna ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, baba mu, jagoran mu, Baba Sidi, Allah Ubangiji ya kara mai lafiya da kusanci ga shugaba alaihi salatu wasallam. Sai shawarwari ga yan uwa gabaki ɗaya, mu ƙara kasancewa akan wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk rintsi duk wuya. Kasancewar mu a wannan tafiya ba karamar rahama bace ba, ba ƙaramin arziki ba ne ba, ba ƙaramin gata ba ne ba a gare mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan mu kasance da zuciya ɗaya da tsarkin niyya, billahi wa rasulihi, billahi wa rasulihi. Babu wani mai sakamako da zai saka ta maka in ba Allah da annabi ba.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da ka yi shi ko za ka yi shi da wata manufa, to za a wayi gari sakamakon wannan abin ya zake maka iya duniya ka ne, ba zai riske ka ba inda zai amfana da kai ba.
Na'am, wannan haka yake.
Zamanto duk abin da za mu yi muna yin shi Allah da annabi, Allah da annabi, Allah da annabi. Kada zamanto ina abu wai dan a ce na iya, ko ina abu dan a ce wane ne, ko ina abu dan a yabe ni, ko sai a guri kaza zan yi kaza, ko sai a guri kaza zan yi kaza. To in ka kasance da irin wannan, to zai zamanto cewa abubuwan namu ba yadda ya kamata a kasance ba, haka muka kasance.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara sani cewa gaskiyar nufi da nufin Allah da annabi a cikin al'amari to shine ke ba da nasara.
Insha Allah.
Duk abin da aka rasa wayannan a ciki, to duk nisa, duk tsawon dadewa, ƙarshe dai za a dawo a inda ake ko kuma a inda ba a tunani.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka wannan shawara ita ce nake ba yan uwa na gabaki ɗaya, duk abin da za mu yi shi, mu yi shi dan Allah dan annabi, ba da wata manufa ba, mu yi shi dan Allah dan annabi. Wannan shine sako na zuwa ga yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya, sarki.
Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen jihar Zamfara ta samu ƙarin nasarori da ci gaba sosai da sosai. Wannan magana ta fito daga bakin mataimakin shugaban Jama'atu na jihar Zamfara kuma shugaban kwamitin da'awa, wato Malam Shafi'u Abdullahi, inda ya ƙara mana da cewa a baya local government biyu ne kaɗai ake da Jama'atu a Zamfara, wato Tsafe Local Government da kuma Zurmi Local Government, garin Moliki. Waɗannan su ne local government guda biyu da ake da shugabanci na Jama'atu a cikinsu a baya, amma yanzu bayan ƙoƙari da ake ta yi, an samu nasarar gano 'yan Jama'atu a cikin garin Gusau da garin Kauran Namoda da Birnin Magaji da Gidan Goga da kuma Bungudu Local Government, har ma da Shinkafi da Maru Local Government da kuma Talatar Mafara, garin Yar Fugoji. Sannan a yankin ƙauyuka daban-daban ana ta ƙara samun 'yan uwa, kuma ana ta ƙulla alaƙa don a haɗu a yi aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Malam Shafi'u ya ƙara da cewa yanzu haka suna ƙoƙarin haɗa gagarumin majalisi wanda za a haɗa al'ummar waɗannan garuruwa baki ɗaya. Don haka suna neman addu'ar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a gare su akan Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a yankin su na Zamfara don su ci gaba da yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga bayani akan yadda ake tsarkin bayan gida a musulunci tare da Sheikh Sharif Sani Jambulo hafizahullah.
Ana so ka tabbatar da ba hayan ya fita gabaki ɗaya. In ya fita gabaki ɗaya, to sai ka wanke. Dubura tana da tsage-tsage, kamar sifirin ne da yake makalewa, yake rufewa. Wannan ɗin da yake rufewa da yawa ina rufewa da ragowar bahaya, kashi a jiki. To ana so a tsaftace ko ina zama babu alamar wannan bahayar. To in an zo zuba ruwa ake ana wankewa, da wannan ɗan yatsa kaɗai ake tsarkin bahaya, shi kaɗai da shi ake fitsari. Kuma ka auna zaga da shi kaɗai ne babban ɗan yatsa da shi ake yi. Kana zuba har ruwa kana wankewa, tun yana yauƙi yana yauƙi, sai ka ji ya komo ya fita yana dir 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 dir, to ka san ya fita kenan. Sai ka matse dubura taka, sai ka fito ta, sai ka kuma wankewa, ka tabbatar ciki ya fita. Ya fita shikenan. To sai kuma ka zo ka wanke hannun naka ko da ƙasa ko da toka ko da sabulu, saboda wannan abubuwan kada ya tabbatar ma da cuta zuwa jikinka.
An fitar da anko uniform na ɓangaren midiya na taron Ayyamul Muhammadiyya na wannan shekara ta 1447 2025. Kamar yadda aka saba duk shekara, su ma ɓangaren midiya suna fitar da anko wanda dukkan members na midiya suke amfani da su a cikin wannan kwanaki na ayyamu. To bana ma an fitar, kuma tuni shiri ya yi nisa don ganin kowa ɗan midiya ya mallaki wannan uniform kamar yadda aka saba. Don haka ana kira ga 'yan midiya su tuntuɓi ciyamominsu na midiya na jihar su don jin tsarin mallakar uniform a wannan shekarar. Amma ba kowa ne yake Yunifom na midiya ba, sai ɗan midiya kuma mai rijista. Sarkin yaƙin masarautar Gabas na Jama'atu da ke jihar Kano ya fitar da kalar ankon tawagarsa na Takutaha. Sarkin yaƙin, wato Malam Auwal, shi ne ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ƙara da cewa duk mai sha'awar shiga wannan tawaga zai iya kira ko kuma magana akan wannan lambar 08161109874. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Sifiƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisai daga littafin Tuhfatul Jambalawiyya wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Al-hadith الثالث, hadisi na uku. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to kada ya cutar da maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil da maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaita. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da manya-manyan ɗabi'u. Kaga dai zaman lafiya da maƙoci, maƙocin nan ko a gida ko a kasuwa ko a kan titi. Duk wanda ya zama makusancinka, to kada ka cutar da shi. Cutarwa da baki, cutarwa a wajen tuƙi, har wajen hayaƙi na murhu, kada ka cutar da maƙocinka. Sannan duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya girmama baƙonsa. Baƙo ba shi da gata in ba Allah ba, sai waɗannan waɗanda ya sauka a gare su. Saboda haka a girmama baƙo, a karrama shi da abin sha da abinci da kuma masauki, har zuwa lokacin da shari'a ta ƙayyade, wato bayan kwana 3. Sannan duk wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wannan gaba na daga cikin manya-manyan abubuwan da za su gyara mu'amala, su gyara zamantakewa. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru a social media, a gidan rediyo, a speaker, a cikin taro, a wajen sulhu, a wajen ɗaurin aure, a wajen abokantaka. Duk inda ka kasance, in dai bakinka zai yi magana, to ka sa rariya ka tace, ka faɗi alkhairi ko ka shiru. Ga Qur'ani nan, ga hadisi nan, ga salatin Annabi nan. In dai maganar da za ka yi ka auna, ka auno, ka ga ba daidai ba ce, ba alkhairi za ta jawo ba, to ka yi shiru. Kada a manta, waɗannan maganganu maganganu ne na uban halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.
Ƙarshen wannan labaran wannan mako kenan. Kafin mu yi sallama, ga wata sanarwa. Za mu ba wa masu sauraron mu damar turo da saƙonninsu na fatan alkhairi da sharhi ko yabawa akan irin labaran da muke kawowa. Za ku iya tura saƙon murya ko rubutu akan wannan WhatsApp lambar kamar haka: 09034012288. Idan kuka turo saƙon, mu kuma za mu karanta a cikin shirin insha Allahu. Amma ana rubuta suna da kuma inda mutum yake. Lambar dai ita ce 09034012288. Sai mun ji ku. A madadin department na bloggers da kuma ɓangaren Jama'atu Reporters a ƙarƙashin Jama'atu Media Team Publication da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Dan Batta da ya shirya kuma ya tsara, ni kuma Abubakar na ɗa Kabo da na gabatar muke cewa bi salam.